Bismillahirrahmanirrahim. Mijin haya. Babi na 10. Da na tuntuɓe shi da zancen auren nan. Yanzu faruwar wannan al'amari zai sa ku gane kuranku ke da ƙaninki, har da ita kanta Amirar. Hajiya ta ɗora da cewa, balle kuma ita Amirar tana son mijinta, ba ta ɗauke shi a matsayin mijin haya ba. Mutanen da ke gun sai ƙusƙus suke suna zunɗen Hibbatu. Hibbatu ta ci gaba da zunduma kuka tana cewa, wallahi na janye, ciniki ya tashi. Na fasa ba da hayar, zan maido muku da kuɗinku. Amma a bar ni da mijina ba tare da na yi sharing da wata ba. Wata mata ce a cikin matan bikin ta ce, sannu mai miji, daman kin san kina son mijin kika ba da hayarsa? Wata ta cafke ta ce, ƙyale 'yan rainin wayo mana. Ɗazu da aka yi shelar an ɗaura auren nan karkace hanci tai tana zuba guɗa. Sai yanzu da ta ga Idi zigidir za ta ce a warware auren, ai wallahi ba ta isa ba. Zaman Amira a gidan Bilal daram, ya zama dole mu miƙa ta ɗakin mijinta, wanda muke fatan mutuwa ce kaɗai za ta raba su. Cewar wata matar. Wata dattijuwa ta kama baki ta ce, "O ni Zainabu, ban taɓa jin inda aka ba da miji haya ba, sai a kan wannan matar. Kuma ina ga daga kanta ba za a kuma samun macen da za ta ba da mijinta haya ba." Haka matan suka ci gaba da tofa albarkacin bakunansu. Liman ne ya katse su ta hanyar cewa, to ko ma dai mene ne aure ne an riga an ɗaura. Ya dubi Hibbatu yana cewa, don haka yarinya sai ki yi haƙuri, saboda yanzu zaɓi ya rage wa shi mijin naki. A cikin mazan ne wani ya ɗaga murya ya ce, zaɓi shi ne kar ya saki amaryarsa. An gaya mata cewa ana juya miji ne, kuma ana sa shi yin abin da bai yi niyya ba? In har ya cika gwarzon namiji to kar ya kuskura ya biye wa matarsa ya saki amaryarsa. Alhaji Salisu ne ya ce, to ya isa haka. Biki da ɗaurin aure an gama, kowa yana iya tafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunsun mutane suka fara kaɗa ƙeyarsu suna tafiya, kowa da irin nashi ra'ayin a kan lamarin Hibbatu da ta ba da mijinta haya. Hibbatu ta ci gaba da rusa kuka tana cewa, don Allah ku ce ya sake ta, ku ce mata ta ƙyale min miji, na fasa ba da hayar, wallahi zan maida masa kuɗinsu. Alhaji ne ya katse ta ta hanyar cewa, babu zancen maido kuɗi domin kuɗi na ɗan uwanki ne ba na Amira ba. Hajiya ta amshe da cewa har da kuɗin baban nata, domin miliyan 2n da ya ba wa Amira kyauta ita Amira ta bawa. Kin ga kenan sisin Amira ba ki ci ba. Ya rage naku da ke da ƙaninki. Hibbatu hannu ta ɗaura a kan ƙirji idanuwanta na zubar hawaye. Ta dubi Bilal cikin ido tana cewa, yanzu sakayyar da za ka yi mini kenan? Lallai namiji famfo ne, ba shi da tabbas. A lokacin da ka zubar da ruwa da niyyar ka tarar da wani, a lokacin ruwan famfon ke ɗaukewa ɗib ba tare da notis ba. Duk halaccin so da na yi maka a rayuwa Bilal, da abin da za ka saka min kenan. Bilal duban ta ya a tsanake ya ce, Hibbatu, halaccin da kika min a rayuwa saboda Allah kika yi min? Ko kuma saboda ki dinga juya ni kamar masa a kan tanda kika min halaccin? Hibbatu kasa ba da amsa ta yi, sai kukanta ma da ya tsananta. Hakan ya sa Bilal ya ci gaba da cewa, ina zaman zamana kika sa ni a gaba wai in auri Amira. Kin ba da ni haya kuma kin amshi kuɗin hayar. Wato ni ga ni haja ko? Ni ko da Alhaji ya tuntuɓe ni da zance gaskiya na faɗa masa, kuma na sanar da shi wasiyar kaka a gare ni. Hakan ya sa Alhaji ya nemi da ya yi magana da ke, ko hakan zai sa ki janye. Amma da Alhaji ya yi miki zancen da kanki kika amince. Gani kike kamar irin haka ba zai taɓa faruwa ba. Wato ke ga ki mai basira ko? Hibbatu, ko a gun Allah ba ni da laifi domin aurena da Amira ba haramun ba ne. Ammi ta amsa da cewa ƙwarai da gaske. Sannan ta ce, ka ga kai ka tsaya yi mata dogon bayani. Ɗauki matarka kawai ku tafi, idan ta ga dama ta biyo ku, idan kuma wannan karatun bai ishe ta ɗaukar darasi ba, to ita ta sani. Abba cikin ɗaga murya ya dubi Bilal ya ce, tunda ba za ka saki Amira ba iyayenta sun ɗaure maka gindi, kar ka sakar musu 'ya, to ni ina son ka rubuta min takardar sakin Hibbatu yanzun nan. Domin idan su sun ga dacewarka da zama mijin Amira to ni tun fil azal ban ga dacewarka da zama mijin Hibba ba, ba ka dace da ita ba. Ina son ka sakar min 'ya. A mamakance Bilal ya maimaita kalmar takardar saki. I, takardar saki, Hibbatu ta maimaita a kausashe, idanu jajir. Ta ci gaba da cewa, Ya zama dole ka bani takardar sakina, domin ban shirya rayuwa da kai ba, tare da wata a matsayin matarka. Bilal, in har ba za ka saki Amira ba, to ni ma ba zan zauna da kai a matsayin matarka ba. Ammi ce cikin zafin nama ta ɗaga hannunta ta kwashe fuskar Hibbatu da wani bahagon mari, wanda hakan ya sa Hibbatu ta dafa kumatun nata da hannu biyu, tana mai kallon Amma a gegece. Ammi ta nuna Hibbatu da yatsa tana cewa, "Ki dawo hayyacinki ki san me kike yi. Ke har kin isa ki buɗe bakinki ki ce Bilal ya baki takardar sakinki? Ina kika kai soyayyarsa da kike ikirarin kina masa? Ya kamata ki farka idan barci kike yi. Domin rabuwarki da mijinki wallahi shine mafi munin kuskuren da zaki tafka a rayuwarki. Domin idan wauta da sakarci sun yi miki jagora wajen ba da mijinki haya, to kar ki bari fushi, kishi da kuma dokin zuciya su yi miki jagora wajen tafka wani babban wautar, wato amsar takardar saki a gun mijinki. Kar ki sake ki biye wa Abbanki, domin Abbanki kansa kawai ya sani." Bilal matsowa ya kusa da Hibbatu ya riƙe hannunta yana shafa kumatunta ya ce, "Ki sa ranki a inuwa Hibbatu, ni da ke mutu ka raba, ko mene ne zai faru, bakina ba zai taɓa furta miki saki ba, yatsuna ba za su taɓa rubuta miki saki ba." A zafafe Hibbatu ta ƙwace hannunta cike da ƙaraji ta ce, "In har soyayyar da kake mini babu algus a cikinta, ina son ka saki Amira ka ba ta takardarta. Ka sake ta, wannan auren da aka ƙulla bai yi ba." Bilal shiru ya kawai yana mai zuba mata idanu. Imad wayarsa ya ciro ya ja gefe ya buga waya. Murya ƙasa-ƙasa ya ba da adireshin gidan su Mira yana mai cewa, a turo masa 'yan sanda gidan. Yanzu, urgent ne, sabida akwai case ɗin kidnappers. Yana gama wayar ya yi murmushin mugunta a zuciyarsa yana cewa, "Bilal, yau da kai da matarka sai kun kwana a cell. Za ku gane cewa ƙoƙarin raba ni da Mira da kuke shirin yi, shi ne ganganci mafi kasada da kuke shirin aikatawa." Abu kamar wani zautacce ya damƙi Bilal yana cewa, "Na tsane ka, na tsane ka Bilal. Tsanar da nake wa Kamis ita ta shafe ka." Bilal a mamakance ya dubi idanun Abu yana cewa, "Miye haɗin ka da mahaifina? Wacce alaƙa ce tsakaninku?" "Alaƙa ta jini, ubanmu ɗaya, uwa kuwa kowa da tasa," Abu ya ba shi amsa. Sannan ya ci gaba da cewa, "Ina son ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji wannan takaitaccen labarin da zan baka, domin ina fatan hakan ya zamo sanadiyyar da za ka sakar min 'ya." Bilal, Hibbatu, Mira, Imad, Amma, Hajiya da Alhaji mamaki ne ya bayyana a kan fuskokinsu ƙarara dalilin furucin Abu. Abu ya ci gaba da magana kamar haka. Mahaifiyar Kamis ta kasance ita ce mace ta farko da mahaifina ya aura. Bayan shekara 2 da aurensu aka ba wa mahaifina sarauta. Hakan ya sa ya ƙara aure, wato ya auri mahaifiyata. Bayan wata 10 da aurensu mahaifiyar Kamis ta haifi Kamis. Kamis na da shekara 2 aka haife ni. Daga haihuwata ba a kuma haifar wani ɗa namiji ba, sai 'ya'ya mata kawai. Sai ya kasance ni da Kamis ne kaɗai 'ya'ya maza. Kamis ya kasance mai ƙoƙari da hazaƙa a komai da ya sa gaba a rayuwa. A boko ya yi min fintinkau, a Islamiyya ma haka. Sai ya kasance kowa a fada na ji da shi, kowa yabonsa yake. Haka zalika tawa mahaifiyar da 'yan uwana, domin ko faɗa za ta min sai ta yi min misali da Kamis. Hakan ya haifar mini da tsanar shi matuƙa a zuciyata, domin ya kasance shi ne wanda ake kwatanta ni da shi. Lokacin da nake final year a university, a lokacin Kamis ya kammala masters ɗinsa. A wani hutu ne da na zo kwatsam sai na samu labari wai mahaifina zai yi murabus, ya naɗa Kamis a madadinsa. Kuma gaba ɗaya dukiyarsa zai koma hannun Kamis ya ci gaba da juyawa. Ni ban damu da sarautar ba, amma batun dukiyar ne ya tsaya min a rai. Hakan ya sa na je na samu mahaifiyata ina faɗa mata gaskiya ba a min adalci ba. Faɗa da nasiha ta yi min sosai. Mahaifina da kansa ya kira ni yake sanar da ni cewar da zarar na kammala karatuna zan je in haɗu da Kamis, mu rinƙa kasuwanci na family tare. Wannan hukuncin bai min daɗi ba ko kaɗan. Hakan ya sa na ɗau mataki na je gun wani babban malami a ƙasar tamu, masanin taurari, na nemi da a yi wa Kamis tunkuɗe. Bayan sati ɗaya kwatsam Kamis ya haɗa ina shi ina shi ya bar gidan ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Na ji daɗin faruwar hakan a zuciyata, amma a fuska na fi kowa nuna damuwa. An yi cigiya amma ba labari. Har ƙasashen Larabawa da ke kusa da ƙasar tamu duk an tura, amma duk amsa ɗaya ce, babu shi.
Sanadiyyar haka mahaifinmu ya kwanta ciwo, har ciwon ya yi ajalinsa. An so a bani sarautar amma na ce ba na so. Hakan ya sa sarauta ta bar gidanmu ta koma hannun ƙanin mahaifinmu da zuri'arsa. Ni kuwa na haɗa kan dukiyar mahaifinmu gaba ɗaya na ci gaba da juyawa. Ina bizines ina tafiye-tafiye daga ƙasashen Larabawa har zuwa Afirka. Ku koma asalin Hibbatu. Na manta da Khamis da batunsa a rayuwata. Kwatsam sai ranar da na gan ka a guest parlour tare da Hibbatu. Ina ganin fuskarka na san cewa ka yi kama da ɗan uwana, amma ban tabbatar ba. Sai da Hibbatu ta sanar da ni tarihinka na gasgata hasashena a kanka. Dalilin da ya sa na ƙi amincewa aurenka da Hibbatu kenan. Ganin ta nace ne ya sa na haƙura na yi mata auren wulaƙanci, kuma na ci gaba da bibiyar rayuwarka. Duk inda kuka je neman aiki ni nake hanawa a ba ku aikin. Na yi hakan ne saboda idan Hibbatu ta gaji da rayuwar talauci, na san za ta dawo gare mu. Duk halin da kuke ciki ina sane, kuma ni na hana Ammi da danginta su taimaki Hibbatu. A lokacin da ka samu aikin gadi a gidan nan, ba yadda na iya, domin na san in na ce Alhaji ya kore ka zai nemi ya ji dalili, kuma ni na riga na ce masa Hibbatu ta rasu. Ko a ranar da muka zo ka buɗe mana gate na gane ka, ita ma Hibba na gane ta, a lokacin da ta kawo mana cups duk da ta shafa wani abu a fuskarta. Abu ya dubi Bilal ya ce, "Ni ne silar kasancewarka cikin talauci tun daga ranar da Hibbatu ta zama mata a gare ka. Za ka ci gaba da zama da matar da mahaifinta ya yi maka mugun illa a rayuwarka?" Bilal idanuwansa cike da ƙwalla ya dafa kansa, yana mai karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mira tuni fuskarta ya gama jiƙewa da ruwan hawaye. Ƙiyayyar Abu ta ƙara ninkuwa a zuciyarta, domin ta san za a rinƙa ƙiyayyar Abu ga Bilal, ba a banza ba. Bilal ya dubi Abu cike da ƙarfin hali ya ce, "Wacce irin ƙiyayya ce wannan? Wani irin kishi ne wannan? Mahaifina ya baro ƙasar haihuwarsa sanadiyyar asirin da ka yi masa. Hakan ya sa ya taho Najeriya, kuma ya kafa kasuwanci a garin Kano ya kuma auri mahaifiyata. Haihuwata da wata 2 ya tafi ƙasar haihuwarsa da niyyar zai je ya dawo ya tafi da mu. Tafiyar da bai dawo ba kenan. Sai mutuwarsa ce ta riski kunnuwan mahaifiyata wacce ita ma ta rasu. Ina mai watanni 13 a duniya." Bilal kuka ne ya suɓuce masa mai zafi yana mai ci gaba da cewa, "A kan kuɗi a kan dukiya ka aikata haka Abu? A lokacin da ka gano cewa ni ɗa ne ga ɗan uwanka maimakon ka ja ni a jiki ka nuna min dangina da 'yan uwana, sai ma ka ƙara tarwatsa min rayuwata. Ka nuna ƙiyayya ga 'yar cikinka don ta ce tana so na da aure." Ya goge hawayensa ya ce, "Amma ba komai Abba, alhamdulillahi. Haka Allah ya tsara min rayuwata, kuma a kullum ina ƙara yin godiya a gare shi. Ka ci arzikin Hibbatu, kuma ko da ba za ka nemi gafarata ba ni na yafe maka, domin shirkar da ka aikata ma ya ishe ka." Abu kuwa ko a jikinsa, domin kalaman Bilal bai ratsa shi ba ko kaɗan. Duban Bilal ɗin yayi ya ce, "Ka gani ban nemi jin wani dogon surutu ba. Ka sakar mini 'ya." Ba zai saka ba, Hibbatu ta amsa tana mai goge hawayen idanuwanta. Abu ya dube ta ya miƙe ya ce, "Me kika ce?" Ba zai sake ni ba, kuma babu wacce zai saka a cikinmu wallahi. Abu, ko da Imad ya auri Amira daga baya Bilal ya zo ya ce yana son ta to wallahi sai na kashe aurensu. Na aura wa Bilal Amira. Domin Bilal a yanzu ya cancanci ya samu duk wani farin cikin da ya rasa a baya. Tun haihuwarsa bai samu farin ciki ba. 'Yan uwan mamansa sun nuna mai ƙiyayya shi da kakarsa bayan rasuwar mahaifiyarsa. Ya sha wahalar rayuwa kuma ya zo ya aure ni bai tsira ba. Sai ma ƙarin wani baƙin cikin wanda kai ne silar haɗuwarsa. Haɗuwarsa da Alhaji da kuma aurensa da Amira ne ya sa ya tsinci kansa a matsayin da yake ciki a yanzu. Ba zai zamto ta sanadiyyata Bilal ya zama butulu ga zuri'ar Alhaji ba. Ba zan goyi bayan Bilal ya saka alkhairi da sharri ba wajen sakar masa 'ya ba. Hibbatu ta ƙarasa kusa da Bilal da Mira. Ta riƙe hannun Bilal tana cewa, "No matter what, ina tare da mijina a kowanne hali. Kamar yadda na yi alƙawari a baya, ina tare da mijina a koda yaushe, kuma farin cikinsa shi ne nawa." Abba a rikice ya kai duba ga Bilal, wanda matansa suke tsaye a bayansa. Ya ce, "Oh, Khamis ya mutu, amma duk da haka ya bar mugun iri a raye." Alhaji murya a kausashe ya ce, "To masu saurare."
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah. A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.